أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu na tambayoyi kan azumi. Shirin da ke zuwa muku da gidan wannan talabijin namu na Sunna TV. Wannan shiri shine shiri na 21 cikin wannan wata. Kamar yadda aka sani, mai amsa mana tambayoyi kullum Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama. Gafata malam, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Gafata malam, mai tambayar mu na farko yana tambaya ne akan wai shin yaya mata suke yin sahu a sallah?
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Yan uwa masu ganin mu, jin mu, sauraron mu, ina ƙara mana sallamar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Bari in ɗauko zancen daga tushe.
Na'am.
Ibada a cikin tsarin sahu ibada ce wacce musulmi ma muna koyan mala'iku ne. Kwaikwayon mala'iku muke yi, domin su ne Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labari cewa suna ibada su wa Allah Subhanahu wa Ta'ala cikin sahu. Wa inna lanahnu safun wa inna lanahnu musabbihun.
Allahu akbar.
Muna nan a cikin sahu mu gaba ɗaya muna ta rangada tasbihi, in ji mala'iku. Kuma gashi har Allah rantsuwa yake yi da su, wasafati saffa. Allah yana rantsuwa da mala'iku da suke yi wa Allah ibada a cikin wato yanayi na sahu reras.
Na'am na'am.
Ko ka san cewa tsarin yaƙuƙuwan musulmai a zamanin Manzon Allah su suka fara zuwa da salon wato jera sahu na mayaka, irin dai abin da ake yi na fareti, a yi wa a yi su wato gaba-gaba. Mu bar wannan zancen. Maganar cewa sahu a cikin sallah kuwa abu ne wanda yake mai girma. Yana daga cikin abubuwan da suke ƙara wa sallar daraja, su ƙara mata kwarjini, su ƙara mata samun lada. Wannan ya shafi maza da mata.
Da mata. Na'am.
Babu inda shari'a ta ce wannan sahun na maza ne, wannan kuma Na mata ne.
na mata.
Saboda haka in muka yi magana akan sahu, ya haɗa dukkan jinsin guda Guda biyu.
maza da mata.
Annabi sallallahu alaihi wasallama in zai yi sallah yakan daidaita sahun mutane. Istawu, ku daidaita. Me za ku daidaita? Za ku daidaita sahunku ne. Sannan manzo Allah na cewa almankibu bil mankib, a haɗa kafaɗa da kafaɗa dan dai a yi seti da juna. Sa'an nan a yi alqadamu bil qadam, A haɗa diddigen kafa da diddigen kafa.
Alqadam, na'am. Na'am.
Duk dai dan a zamto ana cikin yanayi na reras. Kuma manzon Allah sallallahu har ma dan tura wani yake wanda ya iyo gaba, ko ya sa wanda ya yi baya ya shigo a ta ciki. Hakan nan manzon Allah ya yi nuni cewa rashin yin sahu yana daga cikin abubuwan da ke jawo saɓani tsakanin mutane. Manzon Allah ya ce musu wata rana, ina ganin shaiɗan kamar yana shiga yana fita a gurbin da ba ku cike sahun yadda ya kamata ba.
a tsakani
Har lokacin shaiɗan yana ƙoƙarin sai ya shiga wa mutane a sallah, amma ana kabbara sai ya gudu, sai an fara sai ya sake dawowa. Manzo Allah ke cewa ku yi ƙoƙari ku daidaita sahu, ku ciccike guraben da ya zamto cewa akwai ƙofa, ko in kun ƙi yin haka Allah ya sassaɓa tsakanin zukatanku.
Allahu akbar.
Gashi ana sallah a masallaci guda, amma kowa baya son kowa. Hakan nan kowa na cin kafar juna. Sai ka rasa me yasa mutane suke yin haka. Mai yiwuwa matsalar su ita ce ba sa yin sahu yadda ya kamata.
daidaita sahu.
Cikin matsalolin da suke jawo musu irin wannan akwai matsalar ba sa daidaita sahu. Ya kamata a nan gurin in ce wa manyan mutane da waɗanda ba manya ba, isassu da waɗanda ba isassu ba, idan an shigo masallaci fa duka ɗaya ake.
Gaskiya ne.
Saboda haka malam, nan kana gaban Allah Subhanahu wa Ta'ala ne. Shiga taitayinka.
Allahu akbar.
Shiga hankalinka. Kada ka hakaito matsayinka da darajarka Ka ringa jin cewa har masallaci ya biyo ka, kana ganawa da Rabbul izzati wal jabaruti wal malakuti sahibul kibriyai.
Da kake jin kai wani. Allahu akbar. Allahu akbar.
Allah Maɗaukakin sarki buwaye gagar misali, wanda yake da jiji da kai da isa. Ko yaya kana ganin cewa za ka ja da Allah subhanahu wa ta'ala ne?
Allahu.
Idan ka zo wa Allah da wannan girman kan naka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Ubangiji yana cewa ka ga girman kai da isa rigata ne. Duk wanda ya ce zai saka abin da nake sakawa sai na kyakketa shi.
Allah.
An gwada masa shi ba kowa ba ne ba, banzar bazara ne a nan duniya. Saboda haka in ma za a yi girman kai, banda masallaci.
Gaskiya ne.
Yar uwata mace, innaman nisa'u shaqa'iqur rijal, mace warin takalmi ne na 'ya'ya maza.
Gaskiya.
In aka ce a yi sahu, ba za ki ce banda ke ba sai inda shari'a ta ce a banda ke. Kawai dai bambancin sahunmu da naku shine mu idan muna bin liman muna kasancewa a bayan liman ne. Ke kuma idan kina bin liman kina kasancewa a bayan maza ne. Saboda haka kullum sahun mata Shine a ƙarshe.
suna a ƙarshe. Na'am.
Har ma a cikin hadisi manzo Allah ke cewa mafi alherin sahun mata shine wanda yake na ƙarshe, mafi sharrin sa wanda yake na farko. Saboda daga lokacin da kike kusa da namiji, lokacin akwai tendency na wato wani abu ya iya shiga, ba wai zina ake nufi ba, ko da ruɗi haka kawai, kina sallah kina ɗaga kai kina kallon maza, kina ganin yadda suke saka huluna da rigunan da suke saka, kin ga ai an shiga wani abu.
Na'am. Ko jarraba.
Sannan kuma idan akwai limamiya a cikinsu, ya zamto lokacin ba mace ne ba namiji ne ke ja musu sallah ba, to fa ita liman za ta tsaya a tsakiyar matan ne, ba za ta wuce gaba kamar yadda limamin maza yake wucewa gaba ba.
Liman gaba
Saboda haka abin da ake so shine daidaitawa. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu ringa daidaita sahun sallar mu domin yana ƙara wa sallar lada. Wallahu a'lam.
Masha Allah. Sai mai tambaya daga malam, tambaya da ke akan cewa shin malam zan iya sanya wani ya dinga yi mini addu'a?
Za ka iya sanya wani ya ringa maka addu'a?
Na'am.
To, eh, a'a. In dai ka roƙi wani ya taya ka addu'a, kamar ina da buƙata in ce Malam Usman, to Allah a sa na a addu'a.
Na'am.
Wannan ba laifi ba ne ba, saboda na ga nagartarka, Na ga nagartarsa, ina tsammata masa alheri da kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala, in sa ya mun addu'a, mai yiwuwa Allah ya ji kaina da wannan yadda nake addu'a ta kowane ɓangare.
Haka ne.
Wannan kam akwai dalili a kai.
Na'am.
Sai zamanin Sayyidina Umar.
Haka.
Ko gabanin wannan ma, sau nawa nawa sahabbai suna zuwa gurin manzon Allah su roƙi manzon Allah ya sa su a addu'a.
Na'am.
Sayyidina Abu Huraira ya zo ya ce wa manzon Allah, ya Rasulullahi, ka roƙa mun Allah, Allah ya sa mahaifiyata ta musulunta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, ya Allah ka sa mahaifiyar Abu Huraira ta musulunta. Ta ko musulunta. Hakan nan bayan manzon Allah ma ana yin haka. A zamanin jagorancin Sayyidina Umar, Allah shi kara masa yadda, akwai lokacin da aka gamu da fari, rashin ruwa.
Na'am. Na'am.
Sai suka je gurin baffan manzon Allah Abbas ibn Abdul Muttalib, suka ce masa, a lokacin da manzon Allah ke raye, idan irin haka ya same mu muna zuwa gurin manzon Allah ne ya roƙa mana Allah a saukar mana da ruwan sama.
Haka ne.
Yanzu ba manzon Allah, ga mu gurin baffan manzon Allah. Sai ya ɗaga hannu ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah kuma ya saukar da ruwan sama. Shi yasa malamai suka lissafa cewa yana daga cikin abubuwan da ya halatta ka kama kafa wajen yin addu'a shine ka kama kafa da addu'ar mutum nagari.
Na'am.
Su ba laifi ba ne ba.
Na'am.
Ka sa wani ya roƙa maka, ka roƙi wani ya maka addu'a. To amma tambayar yadda ta zo, shin zan iya sa wani ya mun addu'a?
Addu'a.
Ka san wasu su ɗin fa ba su addu'ar.
Haka ne.
Sai dai su sa a yi musu addu'a. Me ya jawo musu haka? Wato sun riga suna ganin su ba su da wani matsayi a gurin Allah.
Haka ne.
Kamar wato suna ganin bisa abin da suka sani na ayyukansu da ɗabi'unsu da abin da suke aikatawa, kamar in sun zo gaban Allah suka tsuguna suka roƙi Allah, Allah ba zai roƙa musu ba. Suna ganin sai dai su bi ta gurin malam.
Haka ne.
Shi da bai damu da duniya ba, ba shi da laifi da yawa, kuma ya san dabarun addu'ar, kamar idan ya yi addu'ar tasu za ta fi Saurin tafiya da shiga a gurin Allah subhanahu wa ta'ala.
saurin tafiya. Na'am.
Malam, labarin Allah ba haka yake ba.
Na'am.
Allah Maɗaukakin sarki, duk yanda bawa ya kai da lalacewa, Allah yana son kayansa.
Allahu
Kuma Allah yana shirye da ya karɓe shi idan har shi ɗin ya shirya zai nemi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ba ka gani bawa gashi ya aikata ta'asa, ya aikata laifi, ya yi kaza, ya yi kaza, duk laifi ƙirga ya yi su, amma da Allah ya tashi kiransa cewa yi: "Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, innahu huwal ghafurur rahim." Qul, ce musu, ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina waɗanda ba ku kyautata wa kawunanku ba, la taqnatu min rahmatillah, kada ku ɗeba tsammani daga rahamar Allah. Gashi kun yi zina, kun yi sata, kun yi ƙarya, kun yi ƙwace, kun fi ƙarfin wasu, kun yi kaza, amma fa sunan ku bayin Allah. Ya ibadi allazina, masu laifi, allazina asrafu ala anfusihim, la taqnatu min rahmatillah, kada fa mutum ya ɗeba tsammani daga rahamar Allah. Ka zamto kamar mutumin can da ya ce wa wanda ya kashe rai 99, bayan da Allah zai gafarta maka.
Sosai.
Kaga wannan ai sa shi ya ɗebe tsammani daga rahamar Allah ne.
Ainihin.
Allah ba haka ba ne ba. Lallahu arhamu bi ibadihi min hadhihi bi waladiha. Allah yana tausayin bawansa sama da yanda wannan ke tausayin jaririnta.
Allahu
Manzon Allah ya faɗi haka ne wata rana da wata mata aka tsinto, aka kwato jaririnta bayan mayaka sun ƙwace.
Allahu akbar.
Bata jira an miƙa mata, bata je ta yi maza maza ta rungumi kayanta, ta buɗe mamanta ta bashi.
Allahu
Shine manzon Allah ya kalle ta ce: "Lallahu arhamu bi ibadihi." Allah ya fi tausayin bawansa sama da yanda wannan mata ke tausayin wannan jariri na.
Allahu akbar.
Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah na gafarta zunubi baki ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim. Shi yasa ma yanzu ba imani ne yasa kake sauraron wa'azi ba.
Haka ne.
In ba haka ba, bawan Allah, yanzu da girmanka da shekarunka da wayewarka, yanzu kana sauraron mutumin karkara irina, dan ƙauye irina, wanda ba kowa ba irina, me ya saka? Saboda girman abin da yake ɗauke da shi na sako.
Allahu akbar.
Yana da cewa Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya martaba. A to ai san ka ga Allah ya saka zamto haka.
Gaskiya.
Kaga har yanzu kana nan a matsayinka na bawan Allah. Saboda haka bai kamata ka ji wa ranka wai cewa wai kai baka da alaka da Allah, ba za ka roki Allah ba. Kana ganin in ka roki Allah ba ka ma san yanzu za ka roke shi ba. Gashi ko ka iya magana, in baka iya Larabci ba ka iya Hausa.
Ainihin kuwa.
In baka iya Hausa ba, kai ko da Fulatanci aka roki Allah, shine dai yare wanda zaka iya cewa na mutanen karkara.
Gaskiya ne.
Yawa, in aka roki Allah Subhanahu wataala, Allah zai ci.
Da kafarsa a buɗe.
Yawa, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun.
Haka ne.
Wa idza sa'alaka ibadi, idan bayina suka tambaye ka, anni, suna cewa ta ina, yaya za a yi a same ni, ya za a yi in karɓe su, ce musu kai ba haka lamarin yake ba. Inni qaribun, ina kusa da su ba, ai ban yi nesa da su ba. Ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu idza zakarani.
Allahu akbar.
Ina nan inda bawa na yake tsammata ta. In yana jin cewa ina kusa da shi, ni na kusa da shi ne. In kuma ya ambace ni, ai shikenan, dole in ji. Ujibu da'awata da'i idza da, ina amsa kiran mai kira in ya kira.
Ya kira.
Abinda kawai ake so, falyastajibu li, kuma ku amsa mai kiran nan.
Allahu akbar.
Wal yu'minu bi, kuma ku iman da ni. Hakan nan dai ana gungurawa ko ana laifin, Allah zai saurare ka.
Gaskiya ne.
Saboda haka ba daidai ba ne ba ka nesanta kanka zuwa ga Allah. Alamar cewa fa shi dan yana so ya raba ka ga Allah ne.
Gaskiya ne.
Abin da ka sa malamin yake roƙa maka, da ka sa mahaifiyarka ta roƙa maka, ai da yafi.
Ainihin kuwa.
Ba wata wanda za ta maka addu'a a duniyar nan kamar mahaifiya.
Gaskiya babu.
Kuma abin ba wai karatu ne ba, Allah ba wai karatun mutum yake lura ba. Inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum.
Allahu akbar.
Allah ba wai dukiyarka, ƙirar jikinka, karatun gawa ba shi ba ne ba. Kawai me aikinka da kuma zuciyarka Allah ke kalla. Saboda haka don Allah yan uwana, dinga addu'a. Wanda fa Allah ya buɗe masa ƙofar addu'a, a Ya buɗe masa alheri, ƙofar alheri mai yawa. Wanda baya addu'a, hakika an haramta masa alheri mai tarin yawa.
Hakan.
Saboda haka a roƙi Allah subhanahu wataala. Allah na fushi da wanda baya roƙonsa. Komai laifinka, in baka roƙon Allah, Allah yana fushi da kai.
Haka ne.
Yana ma kallon ka a matsayin mai girman kai. Wa qul ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Cewa ku kira ni zan amsa muku. Waɗanda suke girman kai wa roƙona, su suna ganin cewa sun wuce su roƙe ni, ba su da matsalan kuɗi ko mulki, a za su shiga wutar jahannama. In ma mun bar su a duniya sun yi abin da su gana ma, akwai can wutar laza, jahannama, sa'ir, duka suna jiran su.
Inna lillahi.
So bayan Allah, don Allah, wato idan ka bar Allah ne sai kowa ma ya maka wayo.
Gaskiya ne.
Yanzu kai da kake zuwa gurin wancan malam gobe da nisa, ko wancan malam mai kuri da kaza da kumsa, ko wancan malam mai kaza mai kaza, a to yanzu makamin da kake nema ya nema wa kansa ma. In kura za ta yi maganin zawo, ta yi wa kanta.
Taimaka ta.
Ba sai ka dan samo kake dan san masa ba.
Da sai ma.
Irin wannan maza ga kuma shi ne mai rawar kafa yana kuma girma ka, kai kuma kuɗin kai ke so. Alhaji Allah ne sai ka kashe kuɗi zaka roƙe shi.
Gaskiya.
Kamar inda wasu suke ɗauka cewa su yan masu, wato inda zan faɗi, ba na son faɗi faɗi ne.
Na'am.
Ba na son ba da labari saboda gudun kada wanda ya bani labarin ya ji zai ga bai ban kyauta masa ba.
Allah.
Amma wallahi malam, ina da labarai da na hira da masu irin wannan addu'a, hira ta tsakani da ni da su, da suke gaya min yadda suke wankar wasu manyan mutane.
Allah Allah.
Gashi ko A bai sani ba balle B da C.
Inna lillahi.
Amma saboda ka kaskantar da kanka, ka ƙi bin Allah, sai zan yana maka wayo.
Inna lillahi.
Shin akwai wani malami da zai iya sa wani abu ya faru a duniyan nan wanda Allah bai so ba?
Gaskiya.
Shin akwai wanda ya isa ya yi cuwa-cuwa wa kaddara ta zamto ta yiwu? Ba zai yiwu ba.
Ba yiwu.
Malam, don Allah, don girman Allah, ku rabu da waɗancan.
Har abada.
Sa su raba ku da imanin ku ne, su kuma raba ku da kuɗaɗen ku. Saboda haka ba za ka iya roƙon wani addu'a, amma ba za ka je gurin wanda yake kawai shi aikin sa yi wa mutane addu'a ba, kuma shi kullum yana cikin ba ka ganin su ma irin wannan masu addu'a idan suka samu dama fanta ma suke.
Gaskiya ne.
Sai ka za ka iya gana ce ai yana tare da Alhaji wane wane ne, yana tare da wane wane ne, yana masa addu'a. Ka gani?
Gaskiya ne.
Don Allah, ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallam. To abu ɗaya ko zan gaya maka da ya ce kai kana da wayewa. Shin kana musulmi ba karanta tarihin annabin kan ba ne ba? Shin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai inda ya zamto ba shi da aiki sai yi mutane addu'a? In kuwa wannan malamin magajin Annabi ne, ai ya kamata ya gwada mana abin nan da yake yi ina irinsa a cikin rayuwar manzon Allah. In ba haka ba, to kaga wannan wani abu ya kirkiro kansa yake wayo ma irin ku irin ku. Wallahu a'lam.
Masha Allah. Sai mai tambaya na malam yana tambaya ne a kayan matsayin taimama. Ya ce ya ne ake yin wasu uzuri ne yake sa a yi taimama, kuma in an yi awanni nawa ne za ta yi kafin ta warware?
A tayammum suna ne na makwafin alwala ko wanka.
Na'am.
Amma da ake yi ba da ruwa ba, ake yi da ƙasa ko da wani abun da ke kan ƙasa.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce as-sa'idu tahurul mu'mini ko as-sa'idu tahurul muslimi idza lam yajid al-ma'a 10 sinin.
Na'am.
Cewa ƙasa takan iya zamtowa abin da musulmi ke iya yin tsarki da ita in bai samu ruwa ba ko da tsawon shekara 10 ne.
Na'am.
In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka duk abin da ake yi da ruwa a yi tsarki da shi, to ana iya yin taimama ta zamto gurbin alwala ko gurbin wanka.
Na'am.
Malam Usman, abin da ke sa a yi taimama rashin ruwa. Idan ba ruwa sai a yi mai Eh.
Sai ya taimama. Na'am.
Wa illam tajidu ma'an fatayammamu Tayyiba.
Fatayammamu sa'idan ɗayyiba.
In babu ruwa sai a yi alwala, ko kuma ya zamto cewa ga ruwan amma buƙatar da rai ke da ita na ruwan, in aka yi taimama za a ran zai iya samun tasgaro ko ya iya shiga cikin halin ha'ulayi.
Haka.
Kamar tafiya kuka yi, gashi ruwa, ko dai ku sha ko kuma ku yi alwala da shi. Ana gudun sai ku sha sai kuma ku yi taimama. Ko kuma ana gudun fitar lokaci gabanin a riski Ruwa gashi nan lokacin sallah zai iya wucewa gabanin ka kai inda ruwan yake, zaka iya samuwa ruwan, sai kai maza maza kai taimama saboda kada ka bar lokacin sallar ya wuce.
ruwa. Haka ne.
Ko kuma sallar za ta iya kubce maka. Ɗau misali wanda ya zo taras za a yi sallar janaza, gabanin ya je ya nemo ruwa an riga ya idar. Kuma mu ka san ba irin al'ummar da muke bari gabarin gawa ba ne bayan an mata yawwa, dan bayan an mata sallah Waɗanda ba su samu damar kawai cika sallar ba su karasa, waɗanda kuma ba su yi ba su mata.
A ce wai mutum ya ya ƙarasa nasa. Ba a
Ba a haka, amma duk ya kamata a ce ana yin haka.
Gaskiya ne.
Malam Usman, so ita kuma taimama yadda ake yin ta abu ne mai sauƙi. Waɗannan hannayen guda biyu da kake gani, tafukan hannayen nan guda biyu, da su ake yin Ake yin taimama.
Taimama.
Ban sani ba ko me ɗaukan hoto zai kai zuwa kan teburin nan. In aka waɗannan hannaye guda biyun nan da muka gansu haka, waɗannan hannaye guda biyun, idan aka yi niyyar taimama, niyyar nan a zuciya ake yi. Daga zaran ka ji wa ranka cewa za ka yi taimama, shikenan ka yi niyyar taimama, ba wani karatun da za ka yi.
Niyya ta zo.
Al-niyyatu al-qasdu fil qalbi.
Na'am na'am.
In ka buga a kan Ɗau misali nan ƙasa ne ko dutse ne ko wata fa'a ne ko rairayi ne ko rubuɗi ne, in ka buga akan haka, bugu ɗaya ake yi.
Dafa. Kan tebur haka. Misali ƙasa ce, eh.
Shikenan idan aka ɗaga sai a shafi hannu da shi. Hannun nan kuma ana shafan iya Tsintsiyar wuyan hannu ne.
Wuyan hannu.
Nan ne wuyan hannu ko? Nan iya wuyan hannu, cikinsa da me da bayansa. Sannan daga nan kuma ba sai an sake bugawa ba, sai a wuce a shafi Fuska.
Fuska.
Ana shafan fuska kamar ana wanke fuska.
Haka.
Yawwa. Ɗan misali idan ka ɗebo akwai ƙaya da bunu da wani datti da sai ka kaɗe su. Shikenan an gama.
An gama taimama.
A ƙwarai da gaske, Malam Usman. Ba maganar jan zuwa idan sawu, ba maganar shafan kunne, ba maganar shafan kai, balle wanke kafa, babu shi.
Shafa hannu. Wani har ƙafa ma.
Shikenan an gama taimama.
An gama taimama.
Idan kuma kai wannan taimama, to shikenan yanzu ka zamto mai tsarki, tunda dama asali ai tsarki wata ibada ce.
Sosai sosai.
Idan ka yi taimama za ka iya yin sallah da ita, za ka iya yin duk abin da ake yi da taimama da alwala.
Da alwala, na'am.
Hakan nan mutumin da ya samu kansa a yanayin da janaba ta kama shi, ko ma haila ce a ce ta kama ki, a yanayin da wanka ya zo miki ko tsarki ya zo miki, kuma babu abin da za ki wankan da shi, sai ki taimama. Kuma wannan taimamar in ka yi, babu maganar cewa in ka samu ruwa sai ka yi alwala. Inda in ka yi alwala in bata karye ba, ya halatta ka yi amfani da ita a ibada ta gaba. Haka nan taimama kuma babu abin da ke karya taimama sai abin da ke karya alwala. Duk abin da baya karya alwala baya karya taimama.
Ba Karya taimama.
Duk abin da ke karya alwala yana karya
Taimama, na'am.
Shikenan, ko babu iyaka, Malam Usman.
Tun da dama alwala ce aka baka samu yi ba, aka ce kai wannan kofinta kawai.
Shikenan, kwanta shikenan, haka kawai ka buga haka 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 haka, shikenan, in seconds, ba zai kai minti ɗaya ba ka gama. Wannan na gwada maka sauƙin da ke cikin shari'ar musulunci. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj.
Alhamdulillah.
Wallahu a'lam.
Mai tambaya daga malam na tambaya ne akan wai shin mace ma, malam, za ta iya yin kasuwanci a cikin gidanta?
To Allah dai ya ce a nemi arziki.
Na'am.
Kuma neman arziki halal ne. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba.
Na'am.
Kuma neman arzikin nan ba a hana mace ba kamar yadda ba a hana namiji ba.
Haka ne.
A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mata suna neman nasu arzikin.
Na'am.
Har ma ba an samu wasu daga cikin mata ba waɗanda suka tambayi manzon Allah shin za su iya ba wa mazajensu zakka, kamar yadda matar Abdullahi dan Mas'ud ta tambayi manzon Allah shin za ta iya ba wa mijinta zakka. Har Imam Bukhari babi babi akan maganar maza mata za su ba wa mazajensu zakka.
Haka ne.
Ya kawo kisar Zainab matar Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kara masa yadda.
Yadda. Na'am.
Ummu Mubashir wata mata ne.
Na'am.
Kissan tana nan cikin Bukhari. Kissa ce ta matar da take da lambu a garin Madina.
Na'am.
Gona ce, saboda haka kaga a zamanin manzon Allah mata har noma suke.
Allah.
Kada ka ɗauka cewa matan arna Su ne kaɗai suke yin Noma ba haka ba ne ba.
Suke noma.
Matan musulmi ma in suka yi noma ya halatta, sai dai kawai matan musulmi za su yi noma tare da kiyaye dokokin musulunci
a kan noma. Na'am.
Ko su sa a yi musu ko ta hanyar waɗanda shari'a ta tsara dai.
Sosai.
Dalili shine manzon Allah ya shiga gonar wannan mata, sai ya ga yabanya ta yi kyawu. Manzon Allah sai ce, wannan shukar kan musulmi ne ko kafiri ne ya shuka? Sai aka ce ma manzon Allah, ai musulmi ne ya shuka. Shine manzon Allah ya faɗi shahararren hadisin nan da ya yi magana akan noma, yake cewa ba wani musulmi da zai shuka abin shuka ko ya dasa wani abin da shi aljan ko mutum, dabba ko karashiya ko tsuntsu ko ɓarawo ma in ya saci wannan abin da aka dasa ɗin bayan ya yi 'ya'ya, in mangwaro ne ko gwaba ko lemo ko ayaba, to in dai wani ya amfana da wani abun, sai an rubuta masa ladan wannan abu. Da cikin dangin sana'a babu sana'ar da ba a faɗuwa sai noma. Wanda ya ce maka wai yayi noma ya faɗi, bai san me ya faɗuwa ba.
Allahu akbar.
Sai dai ka ce yayi noma bai mai da kuɗinsa na duniya ba, amma ya mai da lada mai yawa, saboda in ɓarawo ya sata, kana da lada. In dabba ta ci, kana da lada. Dabba kuwa in bata ci asalin tsabar ba, ai ta ci karmamin abu.
Aino.
Sannan kuma in tsutsa ma ta ci, kai ko wani abu ne afka gona taka, kai shuka, tsutsotsi suka tone suka shi din ma lada zaka samu. Ba abin da zaka yi noma face sai ka samu lada.
Allahu akbar.
Balle kuma ce duka su samu ga yabanya, ga arzikin, nurun ala nur. Saboda haka kaga wannan mata sunanta Ummu Mubashir.
Na'am.
Isa rashin Bukhari ko Muslim, ɗayan cikin biyu ko duk biyu, ba zan iya tunawa sosai ba. Kuma a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai Ummul Masakin.
sallallahu alaihi wasallam Na'am.
Ana ce mata Ummul Masakin ne, uwar miskine, saboda ta fi kowa sadaka da taimakawa mabukata. Talakawa suna yin ta a gidan manzon Allah saboda tana ba su abin hannunta. Ka san waye? Zainab binti Khuzaima.
Allahu.
Ka san me yasa? Ta fi kowa tattalin arziki mai kyau, ta fi kowa abin hannunta a gidan manzon Allah. Ai ba sai kana da shi zaka sadaka ba.
Gaskiya ne.
To, zahaba ahlu dusuri bil ujur.
Bil ujur, lalle kam.
Ta fi kowa sadaka, shi yasa ma shi suka zama to su bayan kasantuwanta ummul mu'minina a gidan manzon Allah, ummul masakin. Imam Ahmad a cikin Musnad ya rawaita cewa dalilin shine tana sana'a. Kanar sana'an bil yadi, tana sana'a. An ce tana yin irin abin da yake kamar murjani ko tsakiya.
Tana sayarwa.
Tana sayarwa, kuɗi na shigo mata, tana yin sadaka. Ka san akwai abubuwan da yawa da in babu kuɗin a aikin ladan ma ba zai samu ba.
Ba zai samu ba, gaskiya ne.
Aikin tunda Allah ya kira dukiya, wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman farzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Cewa kada ku ba mu wawaye dukiyoyinku da Allah ya sa gudanar rayuwa a jikin su yake.
a jikin Gaskiya ne.
So yanzu an ba naira ma yi wannan harkar.
Gaskiya ne.
Na farko sai ka tsinga kaya, na tsinga kaya. Na biyu sai an sai kyamara.
Ainu.
Wannan studio da muke ciki, miliyoyin nairori da suka yi.
Gaskiya ne.
Abinda Sunna TV ke biyan a kamfanin da suke watsa shirye-shiryensu akan tauraron dan adam, in gaji kuɗin ba na kaɗan ba ne ba.
Gaskiya ne.
Ana maganar dala dubu da yawa duk wata.
Haka ne.
Saboda haka sai an nema.
Gaskiya ne.
So dole mu roƙi Allah subhanahu wataala, Allah ya rufa mana asiri.
Amin ya Allah.
Kuma a wannan zamanin duk wani abin da muka san za mu iya barin matan mu su yi wanda ba zai zubar musu da mutunci ba, ba zai sa a saba ma Allah ba, su taimake mu, musamman a irin yanayin da a tadakhum, inflation ya yi yawa.
Gaskiya ne.
Mutane gaba ɗaya kowa a firgice yake, kowa ya tsiyace ba tare da ya sani ba.
Allahu Allahu.
Malam Usman, wal hadisi baqiya.
Gaskiya ne, masha Allah.
Allahu a'lam.
Masu kallon mu da sauraron mu, wannan shine ƙarshen darasin mu na yau insha Allah. A madadin shi Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama, ni Usman Ibrahim Gokarun da ke ce da ku, salamu alaikum wa rahmatullahi.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.